Mutuwa kake magana. Na bugo ne in gaya ma yau za mu hallaka ɗan uwanka.
Eh, ƙwarai haka muka lissafa.
Kai?
Farko sai dai zuwa yanzu lissafin ya canja.
Hasbinallahu wa ni'mal wakil. Saboda me?
Sun baza komarsu a wajen biyan kuɗin fansar su, sai dai a inda gizo ke sakar, tabbas kuɗin lallai ya zama lallashi irin na makera, wato ana da wuta a makera sai ga ta a masaka. Ruhin Jikina. Bayan ka muku kashi na ɗaya, wato zango na ɗaya, Ruhin Jikina, a wannan karan mun yunƙuro ka muku zango na biyu, wato season 2 kenan, Ruhin Jikina.
Sumayya, baki kyauta min ba, baki min adalci ba. Me yasa zaki guje ni? Me yasa zaki karya alƙawarin zukatanmu na cewar za mu rayu da ke ni har abada?
Ruhin Jikina. Kamfanin Wonderful Movie Tone a shirye suke tsab da kuma kawo muku wannan fim mai suna Ruhin Jikina. Kashi na ɗaya yana nan a kasuwa, wato season 1 kenan. Haka zalika kashi na biyu yana nan a kasuwa domin kuma ku more naku kallon. Yan downloading abokan sana'armu ne. Ruhin Jikina.
Ke dalla gafara malama ki sake ni mana. Haba da Allah. Ya za ki dinga jana kamar wani ɗan sanda da barawo, eh?
Ai tsakanina da ke ya wuce ɗan sanda da ɓarawo, sai dai annabi da kafiri.
Subhanallah.
Ita nake cewa kuma nake wa laƙabi da ruhin jikina.
Hajiya, to ai kin daɗe a zuciyata kuma ke ce ruhin jikina.
Ni din kace gaya wannan kalmar? Haba Samir, ko ka manta kai ne zuciyata kuma sannan kai ne ruhin jikina.
Ruhin Jikina. Mashirin shirin Bashir Girma, labari Umar Wonderful, tsarawa Sadam Jajira, bada umarni Baban nan Suleiman One Boy.
Wallahi wannan Sumayya ce matata.
Wallahi tallahi wannan ba matarka bace ba, matar yayana ce.
Ba matan yayanka bane, matan ɗana ne. Ƙarya kake yi.
Mijina? Ban san ka ba.
Ba zama na zoyi ba, ki koma ki je ki same ta, ki gaya mata cewar ta gaya miki gaskiya, in ba haka ba wallahi daga ita har kanin nata kin san zan iya kashe su.
Umarni kawai nake jira, a bani umarnin yadda zan yi da ki.
Oga ya ce kashe mu sai an ba mu ganta.
Ruhin Jikina kashi na ɗaya yana nan a Haske TV da ke YouTube channel ɗinmu. Haka zalika kashi na biyu yana nan a Haske TV da ke YouTube channel ɗinmu. Ruhin Jikina.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce. Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tare muke da shi.
To bismillah officer. Officer zauna.
Yawwa.
San da zuwa.
Yawwa hajiya. Bismillah. Ina gajiya.
Ba gajiya.
Ya gida.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
San da zuwa.
Yawwa.
Anti? Anti? Na'am. Ya ƙara sofa.
Ofisan ya ƙara so?
Eh, ofisan ya zo.
Yalla bai, yalla bai. Yalla bai manya. A ran kai daɗe.
Hajiya.
Sannu da zuwa.
Yawwa sannu.
Yawwa.
Ina wuni?
Ran kai daɗe, barka ne.
Barka ka dai.
An yi lafiya?
Lafiya kalau.
Madalla.
Masha Allah.
Sannu sannu.
Yawwa.
Yawwa. Ai Kabiru ya baka labarin da halin da ake ciki ko?
Ya yi mun bayani. Amma hajiya, a ce an yi kisan kai ba ku ɗauki wani action ba, sai za ku fara magana kuma kuna yin magana kamar marasa gaskiya?
To ranka daɗe, ai da halaka ne. Shi yasa na ce da kunya a ce mun yi ƙarar su din.
Ba maganar rashin mutunci hajiya. Ai ba maganar alaƙa ba ne. Wannan fa murder case ne, kisan kai akai. Abu ne da yake buƙatar rapid action. No, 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 ya kamata a ce tuntuni kun yi reporting, hukuma ta shiga cikin wannan magana.
Ranka daɗe, abin da muke so a yi shine a kamo masu laifin nan a hukunta su, a fitar mana haƙƙin 'yar uwarmu.
Akwai mutanen da ko mutum ko mutanen da ake zargin sun aikata kisan?
Ƙwarai da gaskiyar labai, muna zargin mutum biyu.
Amma hajiya, ta yaya za a ce mutum biyun duk su ake zargi da sun aikata wannan kisan mutum ɗaya?
Allah bai. Wallahi ba mu sani ba. Kawai gidan ta je, gidan mutum ɗaya daga cikinsu ta je. Kawai sai zuwa suka ce mana wai ba rai, ta rasu.
To shikenan. Zan koma ofis. Zan je in ba da report akan abin da na ji. Sannan ya zama dole kuma ku zo ofis a ɗauki statement ɗinku domin a fara ɗaukar matakin da ya dace akan wannan kes ɗin.
Haka ma ya yi, ko kuwa?
In irin wannan abu ya faru da ya faru, ku ringa zuwa kuna hukuma reporting. Kin ji ko?
Eh, gaskiya ne.
Yawwa, ba a bori da sai.
To madalla, yalla bai, ga wannan a ƙara mai. Ranka daɗe, ai ba tambayar mu dan Allah ka karɓa. Ai ba tambayar mu kai ba, kuma ba cin hanci ba ne ranka daɗe.
Ba ku bashi dai hajiya.
Ai yalla bai, dan girma Allah ka karɓa ranka daɗe, ai ba tambayar mu kai ba.
Ba tambaya kai ba ranka daɗe, karɓi.
A karɓa yalla bai, a karɓa.
To shikenan. Na gode.
Yawwa, sai mun zo.
Sai kun zo.
Yawwa.
To sai an jima.
Sai an jima yalla. Mun gode sosai.
Ya fiye kini bibin bala'i yana fa so fa.
Na'am?
A'a.
A ce muka ya sauka lafiya ranka daɗe. Eh, sauka lafiya.
Amarya. Na ji kina ta complain a waya, nace bari in zo har gidan mu zo mu maganan nan face to face, ko ba haka ba?
Maryam kenan. Tun da kika bar gidan nan, kin fi shekara fara banki da gidana.
To shikenan, sorry, shi yasa na zo ko? Na ji kina ta complain. Hajiya. To ni gaskiya ina da shawara fa akan mijin nan naki. Tunda ta ki yadda ki koma, ki hakura ki rabu da shi mana kawai tunda dama.
Haba Maryam, renon mace ba zan iya ba ni kaɗai, dole sai da namiji. Da namijin ma ya aka cika a wannan zamanin Maryam. Babban abin da ke ɗaga min hankali idan na rabu da Nazifi, yadda yarinya ta za ta kasance shine kawai abin da ke ɗaga min hankali. Duk uwa ta gari ta fi son ta rayu da uban 'ya'yanta saboda su kansu 'ya'yan sun fi samun kwanciyar hankali da natsuwa Maryam. Shine kawai abin da ke ɗaga min hankali.
To, na yadda da uzurin nan naki, ko ba haka ba? But babban problem shine yaya za a yi ki shawo kan Hajiya ta baki ki koma.
Ai Hajiya yanda ta hassala ita bata ƙi ma in mutu ba Maryam. Ai ba ta son na koma.
Me yasa Hajiya za ta yi magana haka? Ya kamata ya ta yi haƙuri. Saboda aure kowa ya sani haƙuri ake, ko ba haka ba?
Yanzu Maryam, ta yaya za mu shawo kan Hajiya?
To, Bilkisu, kin ga hujjar nan da kika bani yanzu? Kawai labari ya kamata mu samu. Ƙarya amma ba.
Mu faɗa wa Hajiya. Kin ga ita uwa ce, za ta tausaya miki, a take za ta haƙura, za ta baki ki koma gidan mijinki.
Maryam, ban gane wannan magana da ke ba, ban fahimta ba.
Okay. Labari ya kamata mu samu da yadda za a yi relating da wannan hujja da kika bani. Kin gane? Tsaya, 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 na san zaki tambaya. Idan aka samo labarin, a labarin sai ki nuna mata illar mutuwar aure da renon yarki da zaki ke kaɗai da sauransu, yadda da kika gaya min. Ki nemi hujjoji da ki gaya mata da kin san zaki shawo kanta, za ta yadda.
Amma Maryam, ina son mijina. Kuma wannan aiki ke ce za ki yi shi, Maryam, ki taimaka min.
Ya zan yi? You're my friend, so kuma zan iya miki komai don ganin farin cikin ki. Na san kina son wannan naziban.
Shi yasa ma na nemi ki, saboda kin san bani da wata ƙawa sai ki.
Kuma kin kore ni last time da na je gidanki, kuma kin neme ni.
Sai a hankali, ba za ki gane ba ne wallahi.
Ba komai ƙawata, kake damu, ina nan. To abin da za a yi yanzu, a matsayina na baƙuwar ki, ai sai neman mu wani abu in sha ko?
Kaina ya kulle, ina zuwa, ya haƙuri ƙawata.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba.
Madam, tsaya, cewa namijinki yana kiran ki tun da kika dawo gidanku.
Kira in kin ji kira ma na nawa ma?
Salamu alaikum.
A akwai kira sosai ma.
Allah, ai da mun
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hajiya, san da shi ba.
Yawwa. Ana ta hira ina ta sallama.
Ya haƙuri.
Maryam kenan.
Na'am Hajiya.
Ya su umman tahi?
Lafiyar su kalau, ta ce mai gaishe ke da nan shi.
Allah sarki, ina amsawa. Wallahi unguwa na dawo na gaji.
Su ma a gida suna ta fama da wani kes, Hajiya. Yana ta musu da hankali ba kaɗan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Wata mata ce makociyarmu ce, yarta ta fita daga gida.
Maryam, ita ma rabuwa suka yi da mijin kenan?
Ana ta bin kes ɗin, ana ta bin kes ɗin, kawai daga baya ka zo aka ce ai dama matar rabuwa ta yi da mijinta. To ya sa yaran suna ta fita anyhow a gida, kawai babu wani wanda yake musu faɗa. Kin ga abin da ya jawo.
Hai, ni rayuwan yana ban tsoro. Yanzu har da ƙananan yaran ma ba a bar su ba.
To idan aka ce babu mutum a kanka, especially yara ƙanana kuma da uwarsu su kaɗai, dole haka zaki ga ana ta shan wuya. Kin ga abin da abin ya kusa janyo wato.
Allah kyauta.
Amin, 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 amin.
Ni barin shiga daga ciki, wallahi na dawo na gaji.
Ɗaya da shi kenan Hajiya.
Yawwa.
Mata dai ga su nan suna ta fama.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba. Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta, shi ne ke keta, baiwar Allah.
To yanzu Maryam, ta ina zan fara?
Ta ina za ki fara kuma? To a gani ne Hajiya, na riga na gama miki aikin. Kawai abin da za ki yanzu idan kin same ta, ki nuna mata wannan labarin da na zo na baku ya tsorata ki. Kuma kina ji ya kamata ki koma gidanki, ki je ki reni yarki da kanki. Ko ba haka ba?
Haka ne Maryam, to Allah ya sa ta yadda.
Bilkisu za ta yadda. Kin gane? Wannan rayuwar ki ce, ko ba haka ba? Kamata ya sai kin yi ƙoƙari ba kaɗan ba. Kuma kin gani ba wai ina son ko ina goyon bayan ki ki koma gidan wannan mijin na, kin san I don't like him dama. Tama babu yadda za a yi, ni ma ba yadda zan yi. Duk wani abin da zai baki farin ciki kin san ina so. Ko ba haka ba? Hujja da kika bani ya sa ni ma na ji ya kwanta min a rai, ya kamata ki koma gidanki shine daidai. Ki je ki reni yarki, ko ba haka ba?
Haka ne Maryam, na gode da ƙwarin gwiwar da kike bani. Allah ya saka da alkhairi Maryam.
Amin, amin ƙawata, ina tare da ke, kake damu. Kan zan ji labari, ki kula da kanki.
Ƙawata. Insha Allah, na gode.
Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta, shi ne ke keta, baiwar Allah, wa zai gane ta, Haka insan kowanmu duka mun bambanta.
Allah ga magare ka.
Ya mace wannan kyautar Allah ce.
Wannan abin da muke ba kuskure ba ne kuwa?
Kuskure kuma mama?
Ƙwarai kuwa Bilkisu.
Amma mama, me yasa kika ce haka?
Saboda haka ya faru a rayukan mutane da yawa kuma wa'azi ne. Mu da muke gefe, ya kike ganin in haka ya faru da mu? Kar ki manta, rai baya tsawo kuma baya gajere. Saboda haka ba mu san ran da za mu bar duniyan ba. Kuma kar mu bi son zuciyarmu akan abin da ba mu da tabbas a kanta. Bilkisu, na san ba lallai ne ki ji daɗin wannan hukuncin ba, amma wannan hukunci shine daidai a wurina. Bilkisu,
Na'am.
labarin da Maryam ta bani ya ɗaga min zuciya kuma ya tayar min da hankali. Duk uwa ta gari ya kamata ta kauce ma wannan abu, haka kuma 'ya ta gari ita ma ta guje faɗawa wannan al'amarin.
Mama, ba ni da zaɓi. Duk abin da kika ce shi zan yi, ko da zuciyata ba ta so. Mama, zan yi.
Ya sarki Bilkisu, Bilkisu ni ce mahaifiyarki. Ba zan so ki faɗa a cikin hatsari ba. Dawowanki gidan nan, ni kaina ban gamsu da shi ba. Amma an yi haka ne saboda faɗawanki cikin wani mummunan rayuwa.
To mama, ki faɗa wa su momi da ragowar dangi. Yaushe za mu tafi?
Kar ki damu Bilkisu, in Allah ya yarda za mu yi magana.
To mama, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Amin.
Magana mai yinta.
Hello? Batula.
Binta, yanzu nake tunanin zan zo gidanki. Yanzu to ya aka kwana?
Batula, ina so in yi magana da ke akan Bilkisu. Kin ga tana zaune a gida, Batula, bai kamata a ce mu batta ta ci gaba da zama a gida ba.
To, ni ma na tunanin haka. Amma ina tunanin komawa hannun yaron nan saboda kin ga Dela ba ta raye. To wai da ranta ma da ya aka shafa ma ballantana kuma ce ba ta raye.
Batula, kar ki manta, mu fa iyayenta ne. Ko babu Dela, mu ma in muka yi abin da ya gyaru, mun gyara rayuwanta kuma mun gyara rayuwar mutane da yawa.
Amma fa kin san me? Ke za ki kirawo shi da kanki kuma ki masa faɗa.
Batula kenan. Zuwansa ba zai mana komai ba, ki bar shi kawai mu yi abin da ya dace.
A'a Binta, karki haka, ke da ki kirawo shi da kanki.
To shi kenan Batula, amma ni na san ba lallai ya zo ba, ko da zai zo ba zai zo lokacin da ake buƙata ba.
To, shikenan. Zan yi ƙoƙari in kirawo shi insha Allah.
To shi kenan Batula, sai na ji ki.
Kin san me? Ni fa ba na son ka zo ka yi alkhairi kuma ka zo ka koma cikin wannan musiba. Wannan musiba Allah ka yaye mana ita kai.
To shi kenan.
Kowa ya san mai tarbiyya ce, ya mace yaya ce kuma kanwa ce.
Hello, mommy. Ina gida wallahi. To ga nan mommy.
Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin
Bari in kira Bilkisu.
shi ne ke keta.
Mommy tana nema na isa wajenta. Zan je in shirya. Amma bari in kira Bilkisu.
Kowanmu duka mun bambanta.
Hello Bilkisu.
Ya mace wannan.
Hello Husna, dan Allah ki dan yi haƙuri, saura 'yan mintuna kawai so nake ta fita, tana fita zan fito. Ki yi haƙuri, gani nan zuwa. Eh, zan kira ki, zan kira. Mami, fita zaki ne?
Fita zan yi. Wala zan je gidan Hajiya Binta ne.
Mami, ni ma zan je gidan su Husna.
Gidan su Husna. Haba. Ba na hana ki zuwa gidan su Husna ba. Yarinyar da ko makaranta ba ta zuwa ki dinga zuwa gidansu, me za ki je ki ɓata kwakwalwarki da tunani?
Mummy, tana zuwa makaranta mana, ta koma ta ci gaba da zuwa.
Ke ba yarinya ba? Ballantana ki ce kina jin tsoro, yanzu nan zan je inda ake zauna. Kin fa isa aure, kin isa zaman gidan wani ke kaɗai ya fita aiki ya barki. Ni dai na tafi.
Baiwar Allah, wa zai gane ta? Haka insan kowanmu duka mun bambanta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Astaghfirullah, astaghfirullah. Allah na tuba ka yafe mu.
Ya ce, ya mace yaya ce kuma kanwa ce.
Salamu alaikum.
Ya mace mun san lallai ummi ce.
Siyama, baki shirya ba ko? Kin zuba mana da mutuncin gidan nan. Kin mai da mu wulaƙantattu, duk inda muka tafi a zage mu, a dinga wulaƙanta mu, ana cewa ƴaƴata ta yi cikin shege. To ki tattara ki ɗauki mayafinki maza ki zo mu tafi. A je a cire cikin nan tun da wuri.
Umma, Umma dan Allah ki taimaka. Umma dan Allah kar a je a zub da cikin nan, wallahi mutuwa ake yi.
Au baki san ana mutuwa ba kika je kika yi cikin? Na ce baki san ana mutuwa ba? Waye ke kika je kika yi cikin? Kwaɗayi ne ya kai ki kika je kika yi cikin ko? Duk tarbiyyar da aka baki kin zubar da shi, kin zuba mana da mutunci, an je an miki ciki, kin zo zaki haifa min ɗan shege ko ƴar shegiya a cikin gidan nan? To ba a nan gidan ba. Na gaya miki babanki yana sanin wannan magana sai kin mutu kashe ki zai yi murus, kuma gara mu ga gawarki akan wannan abin kunya da zaki mana shi a cikin garin nan. Kuma ki shirya dama ka in sake dawowa cikin gidan nan in zo in same ki.
Gaskiya abubuwan nan ba daɗi wallahi.
Ni dai bari.
To yanzu menene mafita?
Ai wani malami za mu samu a farraka su kawai.
Malami?
Sosai.
Ni ina na san wani malami gidan malami.
Ni na san malamai da yawa. Idan har kina son raba su, ki zo mu je in kai ki. Ya iya aiki sosai.
Na lura cewa Zulai yanda muke da ke, bai kamata a ce wani abu yana faruwa a gidan nan ki kasa yi min bayani a kansa ba. Ko ma me kuma ya kamata a gaya mu. Domin in dai ba aljanu ba ne suka shigo gidan nan, to gaskiya yanda muke da ke ba jiya ba, ba yau ba, ba shekaran jiya ba, ba shekaran jiya waccan ba, waccan waccan ɗin da yawa. Ba kya ɓoye min abin da zai faru ko yake faruwa a gida. Amma wannan karan ina ta iya ƙoƙarina a kan fahimtarki, na gama fahimtarki, ke kin sani ko yaya na ga canji a tattare da ke ina ganewa. Amma ina ta ƙoƙari, ina ta ƙoƙari, ko ma me ya kamata a yi min bayani a kansa. In san menene.
Gaskiya ne. Zan gaya maka. In za ka yi min alƙawarin idan na gaya maka laifin ba zai shafe ni ba.
Idan za ka yi min alƙawari laifi ba zai shafe ni ba. To Zulai, bari in gaya miki wani abu. Gaskiyar magana, ke kin sani. Ko menene za ki gaya min shi in ya shafe ki ma kin san ba zan bar ki ba. Ƙwarai da gaske, kallanni da kyau. Ni ne nake miki magana. Saboda ban ga dalilin da zai sa a ce wani abu ya faru wanda ba za ki iya sanar da ni ba sai na miki wani alƙawari. Ba zan yi shi ba.
Na ce ba?
Na'am.
Hajiya Binta, ban ce biki daidai ba, kuma wannan shine halin babba. To amma fa ki sani, ki shirin ɗaukan ƙalubale akan Nazifi, domin Nazifi ba zai taɓa karɓar 'yan na matsayin 'yarsa ba, kuma ba zai taɓa canzawa ba a yanda aka san shi.
Hajiya Batula, dole ya karɓa, tunda ai shi ya haife ta. Idan kuma ya ƙi hakan, kotu zan kai shi.
Ba za mu yi haka ba, Hajiya Binta, kada fa ki manta cewar 'ya'yan Dela ai 'ya'yanmu ne. Kuma ke da na san ki da haƙuri, kuma yau ke ce za ki jaji kai su ƙara? A'a, ai ba za a yi haka ba.
Hajiya Batula, yaron ne akwai renin hankali a gare shi.
Na san da haka.
To amma idan muka bi abin a hankali, muka nuna masa halin dattijantaka, kin ga zai bi hanyar da muke so ya bi.
Hajiya Batula, har kin sa jikina ya sanyi. Amma da abin da na ƙudura a kan Nazifi mai dole.
Hajiya Binta, ba za mu mishi ta dole ba. Mu bi shi ta hankali, mu yi mai siyasa. Mu da burinmu ya karɓi yadda ya haifa da kuma matar da yake aure riƙe ta hannu biyu.
Bari ya zo, ko kuma ni in kira shi da kaina mu yi magana da shi.
Kash, amma akwai wani hanzari ba gudu ba.
Hajiya Batula, to menene?
Kin san akwai sabga. Yanzu haka da kika ganda na bar gidan nan ƙauye zan tafi. Kuma bayan da tabbas ɗin dawo kila ma sai na kai yamma ko dare.
To, shikenan. In ma kin dawo za ki ja abin da ke faruwa.
In Allah yadda ina dawowa komai dare nan zan fara biyowa in ji yanda kuka yi.
Shikenan, Allah ya tsare.
To ni abin da nake magana da ke a kai, Hajiya, me matsalarki? Me yake damunki? Ina ta magana baki ce komai ba. Tunanin na ma naki ban san inda ya je ba.
To wani abu ne ya dame ni? Ni fa ba wani abin da ya dame ni. Ka matsa sai ka ce wa gashi nan gashi nan ko da yake to eh to tunanin da nake yi na ce to wai yanzu idan kai ƙara aure fa.
Eh.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba. Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta shi ne ke keta. Baiwar Allah wa zai gane ta, haka insan kowanmu duka mun bambanta. Ya mace wannan kyautar Allah ce, kowa ya san mai tarbiyya ce. Ya mace yaya ce kuma kanwa ce. Ya mace mun san lallai ummi ce.